An tasu doka a sannu.
Oga Siraja Ado.
Mu je mu gaida oga.
Aljanna mai masoya.
To ka huwa maya.
Oga Siraja Ado.
In ka yi kan musanya.
Aljanna mai masoya.
Kane dole zai biya ya.
Oga Siraja Ado.
Oga Siraja manya.
Aljanna mai masoya.
Na duk koren ɗagayya.
Oga Siraja Ado.
A ƙoƙarin da take na neman goyon bayan jama'a ga ɗan takarar kujerar shugabancin ƙaramar hukumar Jibiya a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulki, Honorable Sirajo Ado, uwar gidansa Hajiya Alheratu, wadda ta samu rakiyar tawagarta ciki har da Hajiya Hafsat, ta gudanar da wasu muhimmin tarurruka guda biyu da mata suka shirya a ranar Talata 11 ga watan Fabrairu. Taron da ta yi na da nufin zaburar da mutane tare da neman goyon bayan jama'a gabanin zaɓen ƙananan hukumomi na shekarar 2025 a jihar Katsina. Taron dai ya gudana ne a unguwar Bayan Asibiti da unguwar Tudun Tukare, inda matan yankin suka nuna goyon bayansu ga takarar Sirajo Ado. Mazauna yankin sun kuma yi alƙawarin zage damtse a ranar zaɓe domin tabbatar da nasarar ɗan takarar, tare da bayyana irin jajircewar da al'ummar yankin za su yi wajen kaɗa masa ƙuri'u mafi rinjaye. A yayin ganawar, Hajiya Alheratu ta yi godiya bisa yadda matan suka halarci taron domin nuna goyon bayansu, ta kuma jaddada muhimmancin haɗin kan al'umma a yaƙin neman zaɓen, tare da bayyana cewa goyon bayan da mijin nata ke samu daga al'ummar yankin abin alfahari ne. Jim kaɗan bayan kammala tarurrukan, tawagar yaƙin neman zaɓen suka duƙufa cikin tsarin nan na yaƙin neman zaɓe mai taken gida-gida. Jim kaɗan bayan kammala tarukan, tawagar yaƙin neman zaɓen suka duƙufa cikin tsarin yaƙin neman zaɓen nan mai taken gida-gida. Wannan mataki ya baiwa matar Sirajo Ado damar cuɗanya ta kai tsaye da jama'a, inda ta buƙace su da su mara wa mijin nata baya da kuma yi masa addu'ar samun nasara wajen cika alƙawuran da ya ɗauka. Alheratu ta kuma jaddada cewa kyakkyawar tarbiyyar da suka samu daga wajen magabatansu ne ya sa suka san darajar mutane, kuma wannan ne dalilin da ya sa suka fito da tsarin yaƙin neman zaɓe mai taken gida-gida domin neman goyon baya da kuma addu'o'in fatan alkhairi daga mutane. Ta kuma jaddada muhimmancin bil'adama a cikin hidimar al'umma.
Gaskiya babu abin da zan ce sai dai in ce Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Na ji daɗi yadda mata ke bani goyon baya sosai. Tun da na fara fita ban taɓa samun matsala ba da sakan ɗaya. Mata na goya min baya sosai. Dole yaro idan ka samu tarbiyya, kai ma ka girmama na gaba da kai. To mu dai alhamdulillah an koya mana girmama na gaba da mu. Shi yasa muka ɗauki wannan position ɗin domin mu je mu gaida iyayenmu, su sanya mana albarka, su yi mana addu'o'i.
Waɗanda suka raka Hajiya Alheratu domin zuwa wannan gangami sun haɗa da uwar gidan shugaban jam'iyyar APC na Jibiya, Hajiya Khadija Nasiru Almustapha Ɗanye, da wasu fitattun mata. Taron ya nuna irin haɗin kai da jajircewar da matar ke yi. Taron ya nuna irin haɗin kai da jajircewar da matan suke da shi wajen mara baya ga takarar Sirajo Ado yayin da ake tunkarar zaɓe a ranar Asabar mai zuwa. Daga jihar Katsina, Abdulrazak Ahmad Jibiya, Hikaya TV.